Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arafi darajatul wadud kashf ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Dama na yi alkawari zan zo in ba da wani sirri ana kiran shi gobe da nisa. Mai gida, in baka ji wannan sirrin a bakina ba, ba za ka ji sirrin wannan sirrin a bakin wani. Saboda mutane, hassada ya riga ya lulluɓe zuciyarsu. Abun arziki ba sa yi, sai dai abun tsiya. Allah ya sa mu dace. Wanda suke ba da fa'idoji, ku yi ƙoƙari, Allah zai saka muku. Amma ku ba da na gaskiya. Yau zan zo yi magana kan wani itace, ana kiran shi gyaɗan jeji. Waƴansu suna ce gyaɗa na kura. Da shi da gyaɗa, in ka ga bishiyan gyaɗa kawai ka gan shi, sai dai ya fi bishiyan gyaɗa tsayi, yana da 'ya'ya ƙanana ƙanana. To zan zo yi magana kan 'ya'yan, zan yi magana kan fure nashi, zan yi magana kan jijiyansa, zan yi magana kan ganyensa, kowanne da abin da yake. Na gode wa Ubangiji, kuma ko da yaushe zan gode wa Ubangiji. Ni ne Muhammad, wanda Ubangiji ya bani ilimin taurari, ya bani ilimin ramli, ya bani ilimin fulku, ya sake kuma bani ilimin khawatim, ya bani ilimin darbu, ya sake bani ilimin Alkur'ani, ya bani ilimin fikihi, ya bani ilimin hadisa, ya bani ilimin lugha. Na gode wa Ubangiji. Ya sake bani ilimin ramli. Don a cikin waɗannan abubuwan gaba ɗaya, ramli na fi so. Saboda me yasa? Akwai magani a cikin ramli. Akwai duniya, akwai lahira. Sai dai in baka sani ba. Ina gode wa Ubangiji wanda ya bani waɗannan ilimukan. Ba abin da na bashi, ya bani. To na gode mishi, ni ma bayin Allah zan ba su kyauta. Saboda Allah ya baka, in ka bayar, Allah zai baka lada. In ka yi abu mai kyau, Allah zai baka lada. Don haka nake ba da wayannan fatawoyin, in ba haka ba, ba don komai ba. Zan baka wannan fahitan, ka yi shi ka zauna a gidanka. Kar ka neme ni. Ka yi shi ka huta. Allah ya sa mu dace. In Allah ya yarda, sirrin nan da zan bayar, idan ka saurara ka ji mai kyau, za ka yi abun mamaki. Za ka ga abun mamaki a cikin wannan. Allah ya sa mu gane gaskiya, insha Allah.